Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Ki gaya min duk abin da yake ranki. Menene ra'ayinki gare ni?
Na gode da soyayyarka a gare ni. Amma ka yi haƙuri, ban shirya yin aure yanzu ba. Ka yi haƙuri, sai an jima.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Yawwa, ke ce wacce mijinki ya barki da 'ya'ya marayu? An samu wani bawan Allah ya ce a baki wannan.
Mai taimako tana nan da hali na tabbataccen.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode. To rage raɗewa wannan. A'a, kar ki damu. Duka nake ne.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba.
Yawwa, Hafsa. Ina so mu yi amfani da wannan damar domin mu samu karbuwa a cikin zuciyar Safina.
Ban gane mai amfani da wannan damar ba.
Eh, ina nufin ni. Kin gane? Na gama fuskantar cewa Safina babu abin da take so fiye da taimakon jama'a. To abin da na shirya shine zan dinga taimakon jama'a iri-iri ba tare da kowa ya san cewa ni nake yi ba. Ke kuma a matsayinki na sarkin yaƙi na, sai ki dinga famfa min ita. Ki dinga nuna mata cewa kaza da kaza da aka yi na taimako duk ni ne nake.
Aminu.
Eh mana, ta wannan hanyar ne kaɗai zan samu karɓuwa a cikin zuciyar Safina. Amma kiya kika gani?
To, yayi.
Good. Abin da za a yi, zan fara aikata wannan tun daga yau. Ki bani minti 2.
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Da kyau. Ka kawo Duk abin da zai sa na rusa soyayyarka a gurin Fina da kanka.
Usaini, akwai wata za ta zo ta karɓi wannan kayan. Idan ta zo, ka ce ta jira ni ko kuma ta kira ni. Zan shiga record.
Safina, fita za ki yi?
Eh, zan shiga.
In saki masu Usaini, je karɓar mu lemu.
Okay.
Da ke zana yi tarayya, habar suna ba za na yi miki tamka ba. Yawa madiyar da nake ƙauna da ta kai ki ba za na yi miki ƙarya ba. Masoyinka kai mai so, domin Allah ko ba naira ba komai, ai kun saba.
Kai abokina. Gaskiya Kamal Ali yana lokaci.
Lokaci, wani lokaci yake? Wa ya san shi? A ina ka san shi?
A'a, wannan ya tabbata hasada kake masa.
Wa zai mai hasada? Shi ɗin banza? Wa zai mai hasada?
Kar ka sake zagin shi.
An zage shi me za ka yi?
Ƙara zagin sa.
An zage shi ɗin banza.
Safina. Safina.
Na'am.
Kowane ɓangare na rayuwarki abin misali ne. Kina da kirki.
Na gode.
Sai dai abin takaicin shi ne, har yanzu wannan kirkin naki ya kasa aiki a kaina.
Kamar ya?
Kamar yadda yake faruwa. Zuciyata ta daɗe da afkawa cikin rijiyar ƙaunarki. Amma abin takaicin shi ne, har yanzu kin gaza jefa ƙugiya ki ciro ni daga ciki.
A kowane rana ina jin wannan kalmar daga maza sama da 10, amma kuma har yanzu babu wannan arena. Ko bani lokaci.
Safina, da ni da lokacina duk naki ne, ni dai kawai tabbaci nake nema.
Tabbaci na me kuma?
Shin idan na jira ki har lokacin da zaki fara soyayya, zan iya kasancewa ni ne zaɓin ranki?
Oga? Oga? Jarumi.
Ya oga.
Ka shigo kenan.
Eh, na shigo wallahi Allah. Dama na zo mu tattauna ne akan maganar aikin nan, kuma na kamar kana cikin damuwa.
Wallahi kuwa.
Dama akwai wata yarinya da nake so in gabatar maka, wadda nake bala'in su. Ina so ka ban shawara akan ta.
To amma me yasa dole sai ni ka zaba in baka shawara?
Abin da yasa na zaɓi kai zaka ban shawara, domin baka taɓa ban shawara mara kyau ba, shi yasa na zaɓi kai zaka ban shawara.
Ka amince cewar duk shawarar da na baka, baka karɓa?
Eh, insha Allah duk shawarar da ka bani kai, insha Allah zan ɗauka.
Ina jin ka.
Ka yi haƙuri Aminu, ba zan iya yi maka alƙawari ba.
Hakan yana nufin me kenan?
Hakan yana nufin gaskiya da sanin ya kamata.
Safina, gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya da sanin ya kamata kawai shine ki karɓi soyayya.
Ba zan iya faɗan abin da ba lallai in cika ba.
Safina, ke ce da kike da iko akan zuciyarki da kuma tunaninki. Ke kaɗai ce kike da damar karkata zuciyarki ta so ni, kuma ki karkata tunaninki gare ni.
Ba na tarsasawa zuciyata ko tunanina akan abin da ba su da ra'ayin shi.
Shi kenan, na gane a cikin sauƙaƙƙen harshe ki nuna min ba ki ra'ayi na Safina.
Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Wallahi na je can ne sai aka ce ma'aikata shi na kawo balance ne, to bara in biyo ka.
Eh wallahi ai kai mutumin kirki ne Hisham, kana da amana.
Ranka da wanda ya taimake ka ai bai kamata ka cuce shi ba.
Gaskiya ne.
Yau ga balance din.
Yau wato nagode. To shikenan, daga yau in dai kana da buƙatar ruwa ko ba ka da kuɗi ka je ka ɗiba.
Shine to yanzu zan iya zuwa in ɗibo in ɗauka.
Eh normal, kakka damu, ka je kawai ka ɗiba.
To shikenan, nagode sosai.
Sai an jima.
Amma me ra'ayinka akan haka?
Shawarata, ka haƙura da ita. Ka rabu da ita kuma na har abada babu kai babu ita.
Amma me yasa ka faɗa haka?
Saboda ni ne nake santa. Ni na naci da ita. Kuma ni ma aurenta nake so in yi.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Albishirin ku jama'a masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 08037036836. Mu ne na ɗaya lamba ɗaya domin samun muku da kayan wutar lantarki na zamani.
O kenan ne gidan? To insha Allah ne kuma zaki same ni da cika alƙawari, zan zo insha Allah.
Zo na kashe ki yarinya, zo na kashe ki yi mini rawa, zo na kashe ki yari. Kai, ka san Allah, idan na sace ganin ka da yarinyar nan a nan ƙofar gidan, wallahi sai na marmashe ka.
Dan Allah ka haƙuri, kakka raba ni da ita, ina son ta wallahi.
To ina zuwa, saurare ni.
Magana ɗaya. Magana ɗaya.
Yarinyar nan da nake so, yar gidan oga ya wuce. Eh? Wallahi. Kuma ka san yadda suke da oga, da mu ma dukkan mu yan garejin mu ba ma ga maciji da shi, gaba ce mai ƙarfi a tsakanin mu da shi.
Shahararren kamfanin nan wato Kano Films and Comedy Entertainment sun shirya muku wani ƙayataccen fim mai dogon zango mai suna Magana Ɗaya.
Magana Ɗaya. Magana Ɗaya.
Lafiya?
Motar nan ce kaga sai wani ƙara take mun kakakakakaka.
Ƙara?
Na rasa yadda zan yi wani kal kal kal.
Ana nema a kashe injin mota. Dole sai ka dawo kana amfani da man Amasco Vital 2000 SL, saboda shi kaɗai ne yake ɗauke da ingantattun sinadarai.
Ka ji mota ta yi laushi, ta yi daɗi, inji kaman sabo. Ah, injin man Amasco ɗin nan da shi zan dinga amfani kawai.
Kai laya ka sa wuya ka sara ta bage a wuya.
Kana jina? Eh.
Ka kalli, ka duba darajar tsohonka da kake kaunan nan.
Eh.
Mai furfuran nan.
Eh.
Ka duba ta bawan Allah nan, kai mana adalci.
Wannan fim ya ƙunshi barkwanci, soyayya, son zuciya, riƙon amana, ga kuma wata turka-turka a tsakanin wasu gareji guda biyu.
Waye ubanku a nan Najeriya?
A Maiduguri yake baba na.
Inda ake tafka hamayya tsakanin garejin Oga Tsito da garejin Ya'u Jarfa.
Ina dan tsitan tukuna?
Baya nan sai me?
Billahi lazi ku kiyaye ni.
Duk lokacin da zaka kwanta ka dinga addu'a.
Ni zaki koya wa addu'a? Mutumin da kullum in zan kwanta sai na karanta tahiyya bakin salihina kafa 300.
Kaka a ƙofar garejin mu haka na kanta wani ya ajiye ta a babur mai kafa uku. Tana fita sai na ga wani ya ɗauke ta a dan kanariyar mota. Ƙarya kake. Ni matata ni nake kai ta makaranta. Au, abin naka ya da kaina ma da iyalina.
To ai nan harkar mota ake, nan gare ce ba harkar iskanci ake ba. Ka je can ka kare da sabon garin ka.
Magana Ɗaya.
Magana Ɗaya. Magana Ɗaya.
Rubuta labari Kawo na Legas Kabara. Manajan shiri Murtala M Square tare da Mubarak Sani Rashid.
Wallahi iyalin zan ba su gane shi ne ba. To wallahi sai na kashe shi. To eh saboda duka rugu rugu zan yi da shi.
Eh, zan gaya masa.
Ina zan same shi?
To yanzu da ka a garin na ko inda ba sama da shi? Zan yi mun zane irin na. Mutumin da ya je gurin sai ya ce ga nan lawan ne aka watse.
Magana Ɗaya.
Kace kuɗi daga Lagos. Ka ce kawai a Lagos ɗin kai dan iska ne kawai.
Dan iska baba.
To in ba dan iska ba ka dinga ka ɗauko a tun daga Lagos.
Baba.
Har Kano.
Wallahi baba kuɗi sai da ingiza suke ma dukiya ce fashin fiɗe.
Sai dai adda.
Eh?
Kalli ba. Ina jibo.
Ga ni baba.
Ubanka ya can kare da kuɗi.
Magana Ɗaya. Shiryawa Muktar Kabara. Magana Ɗaya. Ba da umarni Alukum Sak.
Alukum Sak.
Magana Ɗaya zai rinka zuwa muku a babbar tashar mu ta YouTube mai suna
Haske Biyu TV.
Haske Biyu TV da duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a babbar tashar mu mai suna Haske Biyu TV.
Haske Biyu TV.
Yayi.
Eto.
Kai rolling?
Eh, tun
Sound. Ina Bilal ɗin?
Yana cikin mota.
Yana cikin mota?
Eh.
To. Action. Jika. Jika.
Ka gona albus ba.
Barka ne. Ka yi mana. Ina cewa barka ne. La ilaha illallah kamar aliwa kaza da kaza. Ko ga haka ne? To, ina cewa barka ne irin zaka ba. Ah, kaza.
Rolling. Kai ina ta ina kake sa sound ɗin naka?
Wai wallahi sai inda ne rolling.
Kai ta ina kake sa sound ɗin naka?
Gashi ina ɗaukan shi, ina jin shi. Wai sai inda ne rolling.
Pick up. Action.
Koma ciki muna kallon ƙofar. Ƙara ɓuya. Haka zaki. Kin fita. Mu je rolling.
Shoot. Silent. Roll.
Action.
Waye ce miki zaki koma?
Silent.
Ai ba mu ganta ba.
Silent, silent.
Pick up.
Silent, silent.
Pick up.
Dariya ki riƙe.
Silent.
Action.
Cinye min tsauri.
Kai haƙuri.
Baki laifin komai ba.
Tun ɗazu nake cewa kowa saka wayarsa a silent. Wai me yasa ake mana haka?
Tattaka ganyen nan kuɗin mun afuwa.
Kuma wallahi ya kwararo abin da gaskiya ya kyau wallahi.
Muje muje in dora ta shigo kawai, ta shigo.
Kowa ya sa wayarsa
Ta koma, ta shigo, koma ki shigo. Muje muje.
Muje. Take two.
Pick up. Action.
Kin ki ɗaukar wayata tun jiya. Ba jin muryarki, ba ganin fuskarki. Wannan hukuncin ya min tsauri. Ba ki buƙatar ba da haƙuri, ba ki laifin komai ba.
Amma ɗazun hannunta a haka yake. Kuma gyalan wannan
Me?
Continuity.
Kuje, ni na zaune ta baya ai ban ga.
Tana yin wancan abin ɗazun ɗan kuɗa mana magana.
Ni na zaune a can ina Ban kalli.
Me wai?
Kai fiye wata. Gyalanta a haka yake, hannunta ne kawai a haka.
Riƙe, za ki riƙe, muje.
Kin gane? Kina zuwa haka
kin manta abu. Kuma na ga kin muje, zan gaya miki.
Pick up. Action! Debi maimaita mata.
Dan Allah a warwasa kana mana hira, wannan ba ƙauna bace ba, mun sa hakkin mu kana mana surutu.
Action!